Abu na shidda, ɗalibai, ku saba ma kanku da yin kwana da wuri. Yin kwana da wuri da kuma tashi da wuri. Ba daidai ba ne ga ɗalibi ɗan lakwal ya ɗora cika dare tare da shekakkun gari ko ɓarayin gari ko 'yan tashar gari. Kai kana ɗan lakwal, école kake zuwa tun da sassahe. Shi kuma wancan ba ya da inda yake zuwa sai ka duro wataƙila. Ba ya da inda yake zuwa sai 'yan bige. In ka ce min wace sana'a kake, sai ya ce 'yan bige-bige yake. To yanzu sai ka zo kai ka be mai 'yan bige-bige, ai ka wataran zai bugo ka. Don haka ya dace ga ɗalibi ɗan lakwal ya bambanta kanshi da sauran waɗanda su gama garin mutane ne. Ya ɗora yin kwana da wuri, ya ɗora tashi da wuri. Kuma sannan, wato yana cikin abin da nake so in tunatar da 'yan uwana ɗalibai 'yan lakwal su sani, wallahi lokacin da kwana yake damun ka, yake alalaka, yake addabarka, kawai babu wata mahita, babu wata dubara in banda ka rihe ka yi ka je ka yi shi. Akwai waɗanda wasu ma da taimakawan iyaye, ɗalibi yana jin kwana har yana rinjaya shi kan shi na bugo katanga, amma za ka ce ai in ka saki kai kwana sai ka sha kashin ciya, sai ka haddace wannan lissafi. To bi babu ne za a yi, wallahi ba zai haddace ta ba, kuma kwakwalwar shi ba ta huta ba. Yana cikin abin da ke taimaka ma ɗalibi a wajen karatu ya yi karatu, in ka ji kwana kawai kai malam. Babu yanda za a yi ƙwaƙwalwa ta ɗauki karatu tana cike da matsaloli ba ta huta ba. Amma wannan hutun na ƙwaƙwalwa yana taimakawa ƙwarai a wajen mi? A wajen in an yi karatu ya to ya zamna, a wajen kuma a iya bibiyar karatu ɗaya bayan ɗaya a gane shi. Saboda haka don Allah ɗalibai 'yan lakwal ku yawaita kwana. Abu na bakwai shine ku kyautata a wajen zaɓen abokaninku. Laraba suna cewa as-sahib sahib, ma'ana aboki mai jaye mutum ne. Abokinka kullum shi yake jaye ka. Saboda haka ka zaɓi aboki. In zamana abokinka yana da kai a cikin class, to insha Allah kai ma za ka yi kai. Kuma ko ba kai kan ba za ka ƙoƙarta kai ma ka ga kayi. Amma in ya zama abokinka kullum su ne na ƙarshe, kuma bai damu ba, dariya ake aka bashi bilitan, shi ne na ƙarshe kuma kullum tare kuke, kai ma za ka kai baka damuwa. In ka zo na 36 sai ka ce, yo, ai ni na ma yi ƙoƙari. Na yi ƙoƙari ne, shi wane, ai shi ne ma ya zo na 60. To ina amfani? Saboda zama da mugun aboki shi yasa baka damu ba da kullum ka zama cikin sahun gaba. Yana cikin abin da zai taimaka ma ɗan lakwal wajen ya yi nasara, ya zamanto ya zaɓi aboki. Zaɓen aboki ko a addinin mu na musulunci wallahi abu ne mai muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ranar alkiyama za a tada mutum akan addinin abokin shi. Sai ya ce, "Falyanzur ahadukum man yukhalil." Saboda haka ɗayan ku ya duba ya ga wa ya kamata ya zama abokin shi. A aya ta Alƙur'ani ƙarara ta nuna yanda aboki zai ɗora ladama yana cizon hannu, me yasa na maida wani aboki na a rayuwata ta duniya? Har ya ce, "Laitani lam attakhidh fulanan khalila." Kai jona, inda na sani da ban riƙi wani aboki ba. A taƙaice aboki yana da mugun tasiri na alheri ko na sharri. Don haka lalle ne ɗalibi ɗan lakwal ya zamo ya san dawa da waye ya kamata ya zama abokin shi. Da kaga wani shi abin da ke burge shi kawai ya shibka iskanci cikin lakwal, to ka yi nisa da shi. Da kaga shi abin da ke burge shi kawai ya wulakantar da masu koyawa, to ka yi nisa da shi. Da kaga shi kawai abin da ke burge shi shine wato ya kawo hayaniya cikin lakwal, to wannan ba abokinka ba ne. Abu na takwas shine yana da kyau ga ɗalibi ɗan lakwal ko manyan 'yan lakwal HDM, ku yi hankali da sanya damuwa a cikin zukatan abokaninku 'yan lakwal ta hanyar yi masu alfahari da kayanka wanda kasa, ko yi masu kuri da motar gidanku, ko yi masu kuri da gidanku wanda aka gina ya hi nasu. Ku yi hankali da wannan. Wannan yana cikin muguwar ɗabi'a wadda kuma tana da matsala ƙwarai. Kana tare da abokinka, Allah ya haɗa ku a lakwal guda, ka riƙe shi aboki amintacce. Babu ruwanka da cewa kayanka sun hi nashi, babu ruwanka da cewa kai kullum cikin mota ake kawo ka, shi kuma ƙasa yake zuwa. Ka yi hankali a matsayinka na ɗalibi da nuna alfahari ga abokin karatunka. Allah yana kama mai yin alfahari. Sai a waye gari wata rana abin ya juye ya dawo kanka. Shi da kake mai alfahari, babanka ya sai ma kayan da shi bai sai mai ba, kai ka sani wataƙila yana cikin marayu shi. Shi Allah ya karɓi ran baban nashi. Ƙoƙarin mamashi ne yanzu da kuma ƙoƙarin mutanen kirki wanda suka dafa mashi.
To kada kake da uba da rai, in Allah ya ga dama sai shekara ta kewaye kai ma ya kashe ubanka, yanzu kuma an barka ba mai maka. Wataƙila inda kai da baban naka alfahari kuka ɗora ma mutane a rayuwanku, sai Allah ya kashe shi ya barka gaban za ba mai tausaya ma. Duk wanda ya tuno rayuwar kuma sai ya ƙara nisa da kai. Saboda haka ba daidai ba ne ga ɗalibi ya ɗora alfahari ga abokin karatun shi, ko shi ya sai kaza shi bai saye ba, ko wannan wato kuskure ne ƙwarai. Ka yi ƙoƙarin sai ka bakanta ma abokin karatun ka rai, ko sai ka wulakantar da shi, ko kai babanka yana baka kuɗi shi ba a bashi kuɗi, ko waye. Wannan duka ya dace ga ɗalibi wanda yake son ya yi nasara a cikin karatun shi ya nisanci ire-iren waɗannan ɗaliban da suke haɗuwa a lakwal. Wato ɗalibai ne daban-daban, ‘ya'ya ne daban-daban. Wani daga cikin wato gidan talakawa ya fito, baban shi kullum ma sai ya yi fafataka, ya yi iya iyawan shi sannan a samu abincin da aka ci gidansu. Kai kuma wataƙilan babanka a wata yana samun miliyan 1, ya kake so dole sai rayuwanka ta zo daidaita shi? Don haka wannan daƙiƙanci ne, yana cikin abin da ya dace iyaye su kama ma 'ya'yansu a wajen wato tarbiyyantar da su akan cewa kar su yi ma wasu 'ya'ya alfahari da wani abu da suke samu.